Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da jam'iyyar ADC mai hamayya ke faɗi tashin neman kawar da jam'iyyar APC a karagar mulki, akwai 'yan siyasa daga gidan Kwankwasiyya da ke da ra'ayin Alhaji Atiku Abubakar mulki sai dai ya ga ana yi a Najeriya.
Ai ina gaya maka, kaga Malam Nasiru, wallahi ku kiyaye Allah, ku kiyaye Nasiru, domin Nasiru El Rufai fa rijiya gaba dubu ne, kowa ya baki ya ba Allah.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce ɗiba masu kwaɗayin neman shugabancin Najeriya a jam'iyyarsa ta PDP babu wanda ya kai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan cancanta. Waɗannan da ma wasu batutuwan siyasar na nan tafi ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mika Ali Dandamune ke maku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Jam'iyyar ADC mai hamayya ta musanta zarge-zargen da ake mata na kare muradan al'ummar yankin arewacin Najeriya kaɗai. Da yake bayani a kafar talabijin ta Channels, mai magana da yawun jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya bayyana zargen a matsayin wani yankuri na shafa wa jam'iyyar kashin kaji, duba da yadda take ci gaba da samun karɓuwa a lungu da saƙon ƙasar nan. Kalaman nasa dai na zaman martani ne ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar tasu, da ya ce jam'iyyar na aiki ne kawai domin tsare muradan yankin arewacin Najeriya. Bolaji ya ce jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta kowa, babu wani maganar ɓangaranci ko kuma addini a cikinta, manufar ɗaya ne, ita ce gina ƙasar nan domin samarwa al'ummar ta gobe mai kyau. Kazalika Bolajin ya yi zargin cewa jam'iyyar APC mai mulki ita ce ta zama kanwa uwar gami da take kwalle-kwallen haddasa saɓani da rudani domin haƙarta ta cimma ruwa. Wannan kuma na zuwa ne a gabar da shi ma shugaban ƙungiyar Obedient Movement Dr. Tanko Yunusa ya ce tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi na nan daram a cikin jam'iyyarsa har gobe. Yunusa ya bayyana haka ne a wajen wani taro da aka haɗa fuskokin 'yan siyasa da masana ƙungiyoyin siyasa domin tattaunawa game da siyasar ƙasar nan a jihar Oyo. A wani labari da jaridar Daily Trust ta wallafa, ta ruwaito shugaban ƙungiyar yana bayyana cewa domin warware shubaha da ake ciki, har yanzu Peter Obi ɗan jam'iyyar Labour ne. Kun dai san akwai wasu matsaloli a jam'iyyar waɗanda ake jiran INEC ta kawo maslaha a game da su. Ya ƙara da cewa idan aka zaɓi Peter Obi a matsayin shugaban Najeriya, wa'adi ɗaya zai yi kacal, kuma a wannan wa'adi ɗayan ne zai kawo canji da ake da buƙata. Yawancin matsalolin da muke fuskanta za a iya magance su a shekara ɗaya idan aka yi abin da ya dace, kuma zai iya domin ya yi an gani a lokacin da yake gwamnan jihar Anambra, a cewar Yunusa Tanko. To sai dai kowa da gwaninsa, a yayin da Tankon ke wancan batu, shi kuwa tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan shine ya fi dacewa da zama ɗan takarar jam'iyyar PDP a babban zaɓen shekarar 2027, inda ya kira ga masu ruwa da tsaki a jam'iyyar da su yi dukkan mai yiwuwa wajen jawo hankalin tsohon shugaban ƙasa kan ya koma jam'iyyar ya tsaya takara. Gogoriyar neman shugabanci dai a wajen jam'iyyar APC mai mulki shine ya haddasa samar da sabuwar tafiya wanda jigajiganta ke ta faɗi tashin neman kawar da gwamnatin Tinubu. Kuma Alhaji Atiku Abubakar shine wanda aka fi kallo a matsayin wanda ya fito da kwaɗayinsa na neman mulkin. Duk da yake akwai masu hamayya ɗiban jam'iyyar NNPP masu jajayen huluna da ke ganin tsalle-tsallen Atiku ba zai kai shi ga nasara ba, har gara ma ya nemi mafaka tun kafin lokaci ya ƙware masa. Alhaji Imrana mai atamfa guda ne cikin mabiya ɗariƙar Kwankwasiyya a nan Kaduna da ke cewa tuna addu'ar talakawa ta kama Alhaji Atiku Abubakar, kuma shi da shugabanci a Najeriya sai dai ya ga ana yi.
Godiya muke ma Allah da talaka ya tabbatar da addu'arsa tana karbuwa, domin kai fa ba za mu taɓa manta lokacin da kace addu'ar talakawa ba ta karbuwa. To kaɗan daga cikin addu'o'in kenan, haka za ka gama yawo ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Da dan Ubangiji kana ji kana gani shugabanci haka.
Za ka tafi ka bar shi, ka yi haƙuri kawai. Allah ya riga ya nuna maka gaskiya. Muna fatan ko zuwa gobe makamantanka gaba gaɗi su daina shishigi ma Ubangiji, saboda kai ka faɗi cewa addu'a talaka ba ta karɓuwa, to ga karɓuwar ta nan kana kallo, ka kasa zama waje ɗaya, ka tafi can, ka tafi can. A ƙarke an waye gari da sunan za a kai rajista a jam'iyya, ita kanta ta gagare ka je kai rajista, saboda kana jin wanda muke ganin cewa an kore shi saboda wata manufa, an gane ba manufar bace ta fidda shi, kwaɗayi ne kawai na wani wanda ya tafi, Allah ya ji kansa, ya kasance kuma ya zo ya sa wannan ƙasar namu cikin wannan halin ha'ula'i.
Wai to Alhaji Imrana, kan wa kake magana, Kwankwaso kowa?
Ka yi haƙuri ɗan jarida, ai kowa riga ya san wane ne bai amfanar da jiharsa ba, bai amfanar da ƙaramar hukumarsa ba, bai amfanar da grassroots ɗinsa ba ma, har ya gama ya riƙe duk mukaman nan a siyasa, ya riƙe lamba biyu a ƙasa a matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasa. Hanyarsa ta ganye, wallahi wallahi babu wanda zai ce maka ya inganta ta. Haka kuma talaka, ina so dan Allah idan da masu kare shi a kawo min talaka ɗaya a Najeriya wanda Atiku ya taimaka muwa.
Amma Alhaji Imrana, ana ganin cewa akwai matsala a cikin gidanku, me yasa ba za ku kalli naku matsalan ba, gara shi yana ɗan neman mafaka?
Ai mu ba mu da matsala, saboda rashin matsalar mu yasa PDP neman mu take, APC neman mu take, su kansu yan coalition din kullum bikon jagoran mu suke. Ashe ka gane mu muna da ɗana halaliya wanda ya gina al'ummarsa, ya gina jiharsa, kuma yake kishin Najeriya, yake kishin Arewa. Shi kuma fa baka taba jin rana ɗaya da ya nuna kishinsa da arewacin Najeriya ba, baka taba jin rana ɗaya da ya kwatanta adalci akan talaka ba. Don haka mu abin da muke gani, addu'o'in da kace ba ta karbuwa ita ce yanzu take karbuwa, take bin ka, kuma za ka tabbatar da addu'ar talaka tana karbuwa.
Amma Alhaji Imrana, baka ganin za a ce kana wannan kalamai ne bayan da kuka ga tauraron sa tana haskawa a siyasance?
Ina tauraro? Mutum ɗaya ya ja su yiwu, dama ba san manufarsu ba, ya kai su ya ɗaura su a igiyar ruwa. Ai ina gaya maka, kaga Malam Nasiru, wallahi ku kiyaye Allah, ku kiyaye Nasiru, domin Nasiru El Rufai fa rijiya gaba dubu ne, kowa ya baki ya ba Allah. Malam Nasiru ya riga ya kai su ya baro, kuma ina so ku sani, na tabbatar muku Malam Nasiru bai rajista a SDP ba, bai rajista a ADC ba, ba inda zai rajista, zai dawo ya haɗe da jagoran mu da Ebele Jonathan ai takara a kada wannan tsitsiyar wadda ta ci amana talaka, wadda ita dama ina ta fito cin amana, ina za ta je cin amana. Don haka mu ni ina ma Allah godiya da ban taba zaɓen APC ba. Don haka insha Allah wannan guzuman za ta yi ƙoƙari ta gyara halayenta, ta haifa ɗa mai ido. Allah ya kai mu 2027, APC kin mutu kin gama yawo. Kai kuma a matsayinka na ɗan ganye, ka je ka tuna abin da kai a baya, kana ji kana gani za a yi mulki in Allah ya da Atiku ba kama ba mulki a ƙasar nan.
Alhaji Imrana Mai Atamfa kenan daga jam'iyyar NNPP mai hamayya. To sai dai kalaman masu hamayyar bai hana mabiya gwamnatin jam'iyyar APC a nan Kaduna ba, irin su Hajiya Bilkisu Dan Bushiya, bayyana irin tagomashin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu take ci gaba da samarwa al'ummar Najeriya. A cewar ta, lokaci kawai suke jira su ƙara cincida shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ci gaba da miƙe ƙafa a fadar mulki ta Aso Rock, domin ayyukansa ido na gani, kafa tana takawa a duk faɗin Najeriya.
Jinjina ga shugaban kasanmu Bola Ahmed Tinubu akan irin ƙoƙarin da yake ma al'ummar Najeriya, wanda da an shiga cikin tsadar rayuwa, amma gashi nan yanzu sauƙi ya zo mana, kuma an samu sauƙi, kuma saukin nan yana ƙara zuwa. Sannan kuma ina so in jinjina mishi a bisa irin yanda yake ta ƙoƙari don samar da taki ga manoma da kuma maganin feshi da sauransu. Kaga wannan ƙoƙari ba kowane irin mutum ne zai iya yin shi a cikin lokacin da shi ya yi amfani da shi ya kawo mana sauƙi a rayuwar.
Yanzu har akwai abin yabo, Hajiya Bilkisu, a wannan gwamnati taku ta APC?
A'a, dole ne a yaba mana. Kamar yanzu idan ka duba abin da shi shugaban kasa yake yi yanzu, ai an daɗe ka gaya min wane ne yayi abin da yayi a cikin lokacin da yayi.
Wasu na ganin zai karya arewa ne.
Zai karya arewa? Wani irin karyawa? Ai in ma ya karya arewa, yan arewa su suka ja aka karya su, saboda su suke ta kukan cewa abubuwa sun yi tsada, sun yi tsada, sun yi tsada. Kuma sannan gashi nan ya sa abubuwa suka yi sauƙi, kuma su ce zai karya arewa. In ma an karya arewa, mu ne da kanmu mu muka karya kanmu, domin mu muka duka ihu muna cewa rayuwa ya yi tsada. To tunda mun yi kuka mun ce ga damuwan mu, kuma ya biya mana bukatan mu, to ka gani ko wannan ba za mu bashi laifi ko kuma mu ce laifin shi ba ne ba. To dole ne kuma mu jinjina ma gwamnan mu, Dr. Aji Dr. Uba Sani, a irin Da yake yi don samar da zaman lafiya a jihar Kaduna da kuma yanayin yadda yake ta ƙoƙari yin ayyukan shi ba tare da ya musguna ma wani ko kuma ya bata ma wani rai ba, ba tare da kaga cewa an ce wani an taba shi ko ka ji wani yana ihu ko wani yana cewa an rushe mishi ko kuma
an da aiki da kuke a Kaduna?
A'a, to kai baka gani ba, kai baka gani ba, kai dan jarida baka so ka faɗi gaskiya ne.
Kai kayan aiki a kwashe shine aiki?
To a kai ka gaya mun da ina da ina ka kwashe. In ka gaya mun da ina da ina ka kwashe, to lokacin na san maganar da ka faɗi gaskiya ne. Amma duk wanda yake jihar Kaduna ya san cewa ana aiki cikin ruwan sanyi wanda ba tare da an ɓata ma mutum rai ko kuma an musguna ma mutane ko an rushe ma mutane wani guri ba.
Amma takin da kuce kun kawo ma fa 'yan siyasa aka ce kuka biwa masu wa gindimu.
To ai ni ɗin nan siyasa nake yi, amma ni da naje inda ake rabon takin, waɗanda ake ba takin ma ni ban san su ba saboda ba 'yan siyasa ba ne ba. Saboda haka in dai ka duba abin da shugaban kasan mu na Najeriya yake, Bola Ahmed Tinubu, ya yi abubuwa ne wanda ba wanda zai iya yin shi a cikin lokacin da ya yi shi. Saboda haka mu yanzu abin da muke jira yanzu lokaci yayi mu kara cicciɓa shi zuwa next level saboda ya samu mana da ayyukan ci gaban da 'yan Najeriya suke samu ɗin nan, saboda mu ci gaba da kwankwaɗan roman demokradiya a Najeriya.
Hajiya Bilkisu Ɗan Bushe kenan, guda cikin waɗanda suka aminta da gwamnatin jam'iyyar APC. Ko da yake ba a sama kaɗai ba, ko a nan Kaduna akwai mutane irin su Aminu Kawo da ke yabawa da irin tsare-tsaren da gwamnatin jihar Kaduna take samarwa ƙarƙashin jagorancin Sanata Malam Uba Sani. Aminu Kawo ya ce hankali ya kwanta a jihar Kaduna, 'yan kasuwa na ci gaba da kasuwanci, makarantu sun inganta, al'umma kuma na ci gaba da godiya.
Gwamnan jihar Kaduna, gwamnan talakawa, gwamna mai tausayi, gwamna katafila sarkin aiki, ina za ka aiki, ina ka fito aiki. Irin abubuwa na alkhairi wadda ya assasa a jihar Kaduna da sakamakon jajircewansa da kwarewansa, talakan jihar Kaduna yana bacci da ido biyu. Talakan jihar Kaduna dan shi zai je makaranta, bai da lafiya baya da wani haufi saboda inganta ma'aikatan ilimi da mai girma gwamna yayi da kuma sabanta ma'aikatan lafiya da mai girma gwamna yayi.
Yanzu akwai abin yabo a Kaduna?
A ai abubuwan ba habu ba su lissafuwa. Kai dan jarida ne kuma kana ji kana gani kana shiga wurare da dama, kuma ko ka ki mutum sai ka faɗi halinsa. Da girma gwamna ai ba abin da mu mutanen jihar Kaduna za mu ce sai dai mu ce mun gode. Sakamakon gyare-gyaren da ya yi na makarantu da asibitoci, akwai tsofaffin gadaje na asibitocin da aka canza da kwano da silin da ƙofofi da winduna da ƙarafuna na asibitoci da makarantu da aka kwashe. To mun ji 'yan adawa suna amfani da wannan dama sun ce suna ganin su a kasuwan Fanteka. To sakamakon wannan shine muke so mai girma gwamna ya yi bincike akan wannan abun. Akwai wata tsohuwar gada mai cikakken tarihi a jihar Kaduna, wannan gada ta Kauru, wanda da mai girma gwamna ya kwance tsohuwar gadan sai da aka cika tirela 8 na karafunan wannan tsohon gadan, amma an ce an ga wannan karafunan tirelolin nan guda 8 a kasuwar Fanteka. To a ka'ida a gwamnatance idan aka sabanta wuri aka tsofaffin kayayyakin, akwai sto na gwamnati da akan je a ajiye. Gwamnati lokaci zuwa lokaci takan ɗauka ko a auctioning sai a ɗauki kuɗaɗen sai a sa su a wani ɓangare.
Yanzu ya kuke?
Eh to yanzu dai muna kira ga mai girma gwamna da ya sa ido a bincike akan wannan abin saboda
Wanda kuke zargi kina kwashe kayan?
Eh to saboda to in ba rami mai kawo rami ba habu.
Ba gwamnan ba ne ya sa a kai mar Fanteka?
A mai girma gwamna na yi imani ba zai sa, ai akwai ka'idoji da tsare-tsare na gwamnati yadda suke da kayayyakin su. Da a gwamnatance ne ba za a kai Fanteka ba. Sannan a ƙarshe ina godiya ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa da wannan dama da ya ba ɗanmu yayanmu Elda Haji Sambo. Ya naɗa shi ya ce ya zo ya yaɗa manufofin mai girma shugaban ƙasa da na mai girma gwamna da kuma jam'iyyar APC gaba ɗaya a arewacin jihohi 19 na arewacin Najeriya. Shi kuma Elda muna mai godiya wanda ya ga dacewa da cancantar Injiniya Sani Dan Borno, to ya ce shi kuma ya wakilta shi ya riƙe masa arewa maso yamma, Northwest. Shi kuma mai girma Injiniya Dan Borno muna godiya, ni ma na zo na a gurgujin daɗi da farin ciki sakamakon ya ce ni ma kuma ya bani amanan in riƙe masa jihar Kaduna, ni ma in ci gaba da yaɗa manufofin mai girma gwamna da jam'iyyar APC. Yanzu nan ma muka gama wannan fira da ku, ina nan zan je kudancin Kaduna saboda state.
Stakeholders na kudancin Kaduna muna da zama da su, jama'a local government, saboda sun riga sun
Wannan aiki mataimakin shugaban kasa ne ba ku ke?
Eh, mai girma mataimakin shugaban kasa shine ya naɗa elder mu ya Hayaji Sambo, sannan shi kuma ya ba Injiniya Sani Dan Borno wannan dama na kulawa da Northwest. Shi kuma Sani Dan Borno ce, kai kuma Aminu Kawo, ka ga amana nan, ka riƙe mun jihar Kaduna, kuma insha Allahu sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
Aminu Kawo kenan da ke tabbatar da za su bai wa mara kunya akan sabbin mukaman da suka samu a jam'iyyar APC. Daga ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu kuwa, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Rayyanu Hussaini ne a yunkurinsa na ganin matasa da yara a ƙaramar hukumar sun samu ingantaccen ilimi bayan samar da ingantaccen tsaro a makarantun ƙaramar hukumar, ya sha alwashin samar da kujerun zama a makarantun yankin.
In gwamnati ta kawo abin ci gaba, dole ne a samu ownership a wannan community din. Sai yasa aka yi SBMC. Da muka zo mun duba, muka ga cewa akwai gyara akan SBMC committee. Na rubuta masu SUBEB ga sunan, na ce musu dole a yi canji, a kawo gyara. Cikin al'umma mun san cewa akwai waɗanda su taimakon al'umma suka saba da shi, suna cire kuɗi a aljihunsu su yi gyare-gyaren makarantu, asibiti da sauransu. Na ce to dole sai dai ire-iren su za su zama ciyamomi na SBMC da kuma WDC na PHC ɗinmu. Abin da muka yi kenan, muka zakulo mutane masu kima, masu arziki, masu taimakon al'umma, su muka sa a wannan shugabancin. Kuma alhamdulillahi, kamar wannan makarantar muke ciki yanzu, in kun duba an fara gina hall. Da ba mu da hall, ana gina hall. SBMC chairman ne ya ciro kuɗin shi ya kira chairman na Old Boys da SBMC group gaba ɗaya. Yanzu ana gina hall a nan baya, an ma kusa gamawa. Last month na je NYSC, ba likitoci kaɗai aka bani ba, an bani malamai guda 10 ƙwararru na sciences, because in kun duba nan basic 7, 8, 9 classes ba malamai. So ana dawa hutu za wa corpers malamai, baki ne ma, ba ma 'yan gari ba za a ce za su gudu. Na ba su masauki suna zama, kuma za mu rarraba su zuwa wannan makarantun. Kuma kamar da kuka sani, wannan kujeru yanzu muka fara. Duk wata ina so in yi kujeru 100 ne, inda hali ma zan dinka yin 200. Yanda nan da wata 6 duk inda babu kujerun nan za a samu. Mai girma Comrade Shehu Sani ya kira ni last week, ya haɗa ni da wani attajiri, ya ce yana so ya kawo gudunmawar shi na taimako ga al'umma. To alhamdulillah, yanzu muna kan aiki. Na so mu ƙara mai girma Sanata Shehu Sani na irin gudun da ke ba mu. Ga kujeru can ma guda 100 wanda tun sati 2 aka yi aka kawo min gudunmawa ne daga shi ta ɓangaren Kaskoda, suka mana donation, ga shi kuma donation ɗin shi. To muna ƙara godiya. Maganan ƙwallo ba za mu hana ba tukuna, sai mun kawo masu inda za su iya zuwa suna yi, wato substitute. Na zauna da chairmomi gaba ɗaya na Kaduna South, kuma an kawo min record ɗinsu inda kowa da kowa yake training da lokacin suke training, duk ina da shi a takarda.
Su ma wasu cikin wakilan al'umma ƙaramar hukumar sun yaba da irin namijin ƙoƙarin da shugaban ƙaramar hukumar ke yi na inganta ilimin 'ya'yansu. Sai dai bari mu fara da jawaban hukumar samar da ilimin bai ɗaya ta nan Kaduna dangane da ƙoƙarin da shugaban ƙaramar hukumar Rayyanu Hussaini ke yi domin inganta ilimi a ƙaramar hukumar.
Suna Dr. Jamilu Haruna, permanent member daga SUBEB, mai wakilin chairman na SUBEB Muhammad Mubarak. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Wannan abin da shi mai girma chairman na Kaduna South yayi, Honorable Rayyan Hussein, abu ne mai kyau wanda kuma ya kwaikwayi abin da mai girma gwamna ne ya saba yi, mai girma gwamna ubanmu, mentor ɗinmu, Sanata Gwamna Uba Sani CON, na tabbatar da cewa an samu ingancin ilimi a jihar Kaduna. Abin da gwamna ke yi a jihar mun ingancin ilimi mu muke gani kuma mun sani kuma duniya ma ta sani. In ka lura a wannan budget da ya yi, ya ware wurin kashi 25 ya ba da budget a ɓangaren ilimi. Don haka abin da chairman ya yi abu ne wanda kowane chairman zai yi don ganin cewa an inganta harkan ilimi a kowane mataki. Ba shi kadai zai yi ba, dukkan mu ya kamata mu sa hannu mu ga mun taimake shi wurin inganta harkan ilimi. Haka chairman ya fara kwaikwayon abin da mai girma gwamna yake yi, kuma abu ne wanda muka ji daɗi mu a SUBEB ma shi Kaduna, kuma danka sa hannun ES na education, kuma insha Allah ES ma zai danka hannun head teacher a tabbatar cewa yara sun zauna sun yi karatu, sun samu conducive learning environment. Yanda aka zagaya makarantar aka inganta ta da abin da ya girma chairman ya kaddamar da education task force wurin cewa su inganta kula da makarantu da me ake a makarantu da inganta tsaro a makarantu. Kuma sannan ga asalin security da ya gabatar a makarantun, akwai security isasshu. Sannan ga yan community wanda suke sa hannu a inganta makarantar nan, akwai SBMC masu ƙarfi a wannan yanki. Na haka ba mu da wani matsala ganin cewa wannan kujerun za su lalace, saboda kowa idan shi na kan makarantar nan kuma kowa idan shi na kan inganta ilimi a wannan yanki.
A sunana Dr. Muhammad Lawal Ibrahim, ni ne chairman na ci Gaban wannan karamar hukuma. A gaskiya shugaban karamar hukuma shi Rayana Hussein yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kaga yanzu mu kanmu ƙungiya, saboda ƙoƙarin da yake, shi sa mu ma muka producing namu guda 100 muka bayar, bayan wanda shi ma ya bayar. Mu wannan namu so mu taɓi ne. Kuma tun da ya zo yana sa al'umma yadda yake gabatar da gwamnatinsa. Kuma shi ne ake kira open engagement. You bring people a cikin gwamnati so da su taimaka. Shi yasa muke so mutane su ma jama'a su taso su taimaka, saboda an ce ilimi ba za a bar ma mutum ɗaya ba, hannu ɗaya bai ɗaukan jika ba. Za mu bar gwamnati ita kaɗai ta yi wannan abu? Dole mu ma mu ba da namu gudunmuwar.
To menene fatan ku?
Muna mishi fata alheri, Allah ƙara mishi lafiya, kuma insha Allah za mu ci gaba da taimakon shi. Kamar yadda nace, shi kaɗai ba zai iya ba, dole sai mutane sun taimake shi saboda aikin jama'a ne.
To wannan kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan ne kuma za mu ja labulen shirin a wannan rana a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mika'il Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.